نستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, ونعوذ بالله من النار. يوم مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya mu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a yau, wanda yake yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 26 ga watan Shawwal, wata na 10, hijira da shekara 1446, wanda ya dace da 24 ga watan 4, shekara 2025 miladiya. Mu haɗu ne don cewar karatun ma wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, da wannan shine darasinmu ko fefenmu na 53 a wannan littafi, wanda wannan karatu na gudana ne a wannan masallaci Masjid Al-Adam na hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kuma kulawar majalisar malamai ta Lafiya Local Government na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take a cikin garin Lafiya, harkwatan jihar Nasarawa, Najeriya. A karatunmu na makon baya mun kai ƙarshen babin da malai buɗe muna, babun kisasu abdin, babin da ke nuna cewa bawa ma ana yin kisasi akan bawa dangane da ubangidansa. Mun kai ƙarshen babin, yau da mu tashi a sabuwar babi, shine babi ta 95, wanda malam ke cewa babun ukusuhum mimma talbisu. Yace babi kenan da zai mana bayani dangane da su menene suturta su daga abin da kuke suturtuwa da shi. A nan har yanzu ana magana ne da ubangidan bayi a matsayinka na mai bawa. Wannan babi na maka bayan cewa ka ba wa bawanka sutura daga dangin suturan da kake suturtuwa da shi. Ina fata muna fahimta, ma'ana kenan da kai da shi ba bambanci wurin sutura. Yana daga cikin kyakkyawan mu'ashara, ma'ana kyakkyawan zamantakewa. Wannan shine abin da babin nan zai faɗa mana tsakanin ubangida da bawarsa. Za mu tashi da daidan kan hadisi ta 187, hadisi ta 187. Malam ke cewa dasana Muhammad bin Abbad qal hadathana Hatim bin Isma'il an Yaqub bin Mujahid Abi أبي هرزة عن عبادة بن وليد بن عبادة بن صامت قال: خرجت أنا وأبي نضرب العلم في هذا الحي في الأنصار قبل أن يهلكوا، فكان أول من لقينا أبو يسر صاحب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ومعه غلام له، وعلى أبي يسر بردة ومعافريين، وعلى غلامه بردة ومعافري. فقلت له: يا عمي، لو أخذت بردة غلامك وأعطيته معافريك، أو أخذت مخافريه وأعطيته بردتك، كانت عليك حلة أو عليه حلة. فمسح رأسي وقال: اللهم بارك في يا ابن أخي، بصر عيني هاتين وسمع أذني هاتين ووعاة قلبي. وأشار إلى دباق قلبه النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أدئموهم مما تأكلون واكسوهم مما تلبسون. وكان أن أعطيه من متاع الدنيا أهون علي من أن يأخذ حسناتي يوم القيامة. Wannan hadisi an samo shi ne daga Ubada bin Walid bin Ubada bin Samit. Allah ya kare da gare su, yana cewa kharajtu ana wa abi nadrib al-ilma, ya ce ni da mahaifina mun fito don neman ilimi, fi hadha al-hayy fil ansar, a wannan rayuwa ko wannan zamani dangane da sha'anin mutan Madina. In ji wa? In ji Sami da Ubada bin Samit. Yake cewa qabla an yahliku, tun kan su halaka, bi ma'ana mun fita ilimi, mun fita neman ilimi da za mu karantar da bayi a cikin garin Madina kafin halakansu ya zo. Bi ma'ana mutane su zauna ba ilimi, ai halaka ya zo. Ina zan fahimci wannan. Na sai yake cewa fa kana awwalu malaqina Abu Yasar. Yace farko da muka fara haɗuwa da shi a hanya shine Abu Nasar. Abu Nasar yana cikin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda mutum fara haɗuwa da shi a hanya, ni da mahaifina da mun fito wannan neman ilimin, Abu Yasar ne. Sahibin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce sahabin manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa ma hu gulamun lahu, tare da shi yana tare da wani bawansa, su biyu muka haɗu da su a hanya, amma sai mun same su wa ala Abi Yasar burdatun wa ma'afiri. Yace a cikin Abu Yasar akwai kaya mai kyau na alfarma, sa'annan akwai wasu kayan kuma mai araha, kaman ka ce wayo ko kamar likafani. Ya hada gefe na cikin kayansa akwai masu tsada a ciki, killa ka ce rigansa da wandonsa, amma abin da ya shafi kaman hula, kaman takalmi, to masu arha ne, araha can ƙasa. Shi Abu Yasar yake cewa wa ala gulamihi burdatun wa ma'afiri, akan bawansa shi ma akwai kaya mai ɗan tsada, sa'annan akwai alawayo, akwai jekana yi ka mai araha tare da bawan, shi ma bawan. Kaga sun sa kaya iri na iri ɗaya, akwai mai tsada, Akwai mai araha a jikinsa. Bawansa ma akwai mai tsada, akwai mai araha. Ina ba za muna fahimta. Faƙultu, sai ni in ji wane ne Ubada bin Walid ya ce sai na ce mashi Abu Yasar, ya am, ya ɗan uwan baba. Haka Larabawa ke yi in su sami mutum ɗan uwan ya kai shekarun mahaifinsa, to sunan suke baka kenan, zai ce maka ya am, ya ɗan uwan babana, kaman ka ce uncle ko ya baffa, haka ne ko? To haka Balarabe ke yi. Ya da kai ka kai kaman samun babansa, to sunan kawuninsa am. Don haka Ubada bin Walid sai ce ya am, ya kai ɗan uwan babana, law akastu burdatan gulamika wa a'titahu ma'afiriyaka. Yace ina ma ka karɓi kaya mai tsadan wurinsa na wannan yaron, menene bawan ka ɗin nan, ka hada da mai tsadan wurinka, ka zama complete ka mai tsada na harahan wurinka, sai ka bashi shi ga ya zama mai complete da araha. Kowa ya ganka ya ga ga ubangida ga bawa. Amma ka tsungure mai tsada ka bashi, ka riƙa rabi ya riƙa rabi, mai araha ma ka riƙa rabi ya riƙa rabi, bai dace ba yi. Dukan ku ga kunnan ba wanda ya ansa za mu shi kallo cikakken kallo duka, kowa gashin nan baina baina. Don haka ka karɓi ne tsadarsa ka hada da mai tsadarka, sai ka samu cikakken ado kenan. Sai ka ɗauki mai arahanka ka bashi ya hada da mai arahansa, tun da shi bawa ne. Ina fata muna fahimta. Haka Ubada bin Walid ya faɗa, ya ce da shi, yake cewa au, ya ce ko kuma ka riƙi mai arahansa ka haɗa da arahanka a matsayin ka mai tsawarin adalci. To sai ka ɗauki mai arahansa ka haɗa da mai arahanka, ka ɗauki mai tsadanka ka haɗa masa, shi zama mai cikakken ado. Ya kasance kurun ɗayan ku zama mai cikakken ado, ɗayan ku zama mai ado mai araha. Haka ya ce da shi. Yake nan famasa rasi, Ubada bin Walid sai ya ce Abu Yasar sai ya shafi kaina. Ina gama faɗin wannan yana ji na, sai ya shafi kaina. Wa qala, sai ya ce Allahumma barik fi, ya ce ya Allah ya sanya albarka cikin wayannan kayayyakin duka, da mai tsadan da mai arahan, Allah ya sanya albarka ciki. Ko kuma ya ce Allahumma barik fi, wannan nasiha taka, wannan shawara taka, Allah ya sanya mishi albarka, madalla da shi. Sai ce ya bina akhi, shi kuma babban ya tashi faɗa, ya tashi kira yaro Balarabe, sai ya ce ya kai ɗan uwan ɗana. Ba shi ya ce ɗan uwan baba ba, to babba sai ce ma ɗa kuma ya kai ɗan uwan ɗana. Sai ce ya bina akhi, ya kai ɗan uwan ɗana, basaro ainayya hataini, ya ce wannan idanu nawa guda biyun nan ya gani, wa sama'u udhnayya hataini, wannan kunnuwa na guda biyun nan sun jiye mini, wa wa'ahu qalbi, wa ashara ila niyad qalbihi rasuluhu ila qalbihi annabi sallallahu qalbihi. Sai ya ce zuciya nan kuma ya kiyaye, sai nuni zuwa ga zuci, zuwa ga kirjinsa shi Abu Yasar. Bi ma'ana kunnuwa nan guda biyu sun jiye mini, idanuwan nan guda biyu sun gane mini, zuciyan nan nawa ta kiyaye mini. Sai ya ce annabiya sallallahu alaihi wasallam, ya saurari annabi, sun ji daga annabi, sun kiyaye daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ƙulu, yana cewa ad'imuhum mimma ta'kulun, ku ciyar da wannan bayi taku daga abin da kuke ci, wa kusuhum mimma talbasun, Ku tufatar da su daga abin da kuke tufatuwa da shi. Wa kana udiyahu min mata'id dunya, sai Abu Yasar sai ya ce wallahi na tattara na bashi kaya na ƙawa da albarka da arzikin duniya gaba na tattara na bashi, ahawanu alayya, shine mafi sauƙi a gare ni, min an ya'khudha hasanati yawmal qiyama, sama da ranar tashin alkiyama a tattara aikin alkhairi na a bashi. Ina fata muna fahimta. Hadisi na ƙarshe a ƙarƙashin wannan babin yana cewa حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا فضل بن مبشر قال سمعت جابر بن عبد الله يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بمملوكين خيرا ويقول أدعموهم مما تأكلون وألبسوهم من لبوسكم ولا تعذبوا خلق الله. Wannan hadisi an samu shi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara yadda gare shi, ya kula yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana cewa yusi bi mamlukina khaira, ya kasance yana muna wasiya da abin mallaka da mu kyautata musu da alkhairi. Wannan bayi namu mu musu kyautatawa, mu zauna da su da kyautatawa da alkhairi, haka manzo Allah ke muna wasiya da shi. Wa yaqulu, daga cikin wasiya yana ce da mu adaimuhum mimma taqulun, ku ciyar da su daga abin da kuke ci, wa albisuhum mimma labusikum, ku tufatar da su daga tufatanku, daga me, daga abin da kuke tufatuwa da shi. Wala tu'azzibu halqallahi, kada ku azabtar da bayin Allah, bi ma'ana kada ku azabtar da halittan Allah, su ne bayi. Wannan hadisai guda biyu, wasu darussa na mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisai guda biyu. Abu na farko, darasin da za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi ko hadisai guda biyu shine mu sani na farko, hadisin na nuna mana cewa ashe musulmai su rayu kara zube babu ilimi, to halakarsu ya zo. Shikenan kuna rayuwa ba kwa sauraron kalmomi na wahayi, ba kwa sauraron kalmomi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yi ko bari, to shikenan ba kwa takaitawa kanku kenan. Duk abin da yake mai hatsari ba kwa ganin hatsarinsa, duk abin da yake mai romon da ake a samu lada ba kwa ganin alkhairinsa balle ku aikata. To yayin da kuma al'umma sun tsinci kansu a wannan halin, ba su a ganin girman alkhairi wurin zai ja su su aikata, ba su a ganin girman sharri wanda zai ba su tsoro wurin su guje shi, to halakan wayannan mutanen ya zo kenan. Ina dan fahimci wannan, wanda shine Ubada bin Walid yana cewa mun fita neman ilimi dangane da shi an mutanen Madina domin kar su halaka. Kaga wannan nuna cewa ashe kenan shi yasa hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za a azabta su ba matukan a cikin su akwai masu kawo gyara. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura wa ahliha muslihun. Haka Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Allah bai kasance yana halaka al'umma ba matuƙa cikin al'umma din akwai masu kawo gyara. Waye mai kawo gyara? Mai wa'azi. Ba shi ne mai kawo gyara ba, mai cewa ku yi kaza yana da kyau, ku bar kaza babu kyau. Allah ya ce to mutanen da suke da irin wayannan mutanen ba ma halakar da su, ba ma kawo musu matsala. Yasa mutanen Madina, mutan Makkan da sun bukace halaka a wurin manzon Allah, in kai annabin gaske ne, To ka kawo mana kurin. Abu Jahl ya ce ka kawo mana kurin, ka zo mana da wannan azaba din kurin. In kana hadha huwa al-haqqu min indik, Allahumma kenan, in kana hadha huwa al-haqqu min indik fam alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Haka Abu Jahl ya faɗa. Mafi rinjaye malaman tafsirai sun ce wannan kalmar ta Abu Jahl ce, ya Allah, idan abin da wannan dan Abdullah nan ke faɗa gaskiya ne daga wurinka, to ka muna ruwan duwatsu daga sama, ko ka zo mana da azaba mai radadi daga sama. Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyu'azibahum wa anta fihim, ma kana rabbuka mu'azibahum wa hum yastaghfirun. Kaga farko wa anta fihim, to akwai shugaba, akwai wani mai kyautatawa saboda manzon Allah? Ai babu. Me yasa idan manzon na cikin su ba za a azabta su ba? Saboda yana ce musu qala Allah, gashi shi manzo kuma yana faɗa musu. Wata matar ga cikin matan annabi tana tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya rasulullah, anuhluku wa fina salihun? Ya rasulullah, anuhluku wa fina salihun? Shin za a iya halakar da mu bayan a cikin mu akwai salihan bayi? Sai ya ce na'am, na'am, idan kasara al-qadaw. Yace idan barna ta yi yawa, wallahi ko a cikin ku akwai salihan bayi, za a halakar da ku. Kaga akwai bambanci tsakanin salihin bawa da mai kawo gyara. A cikin ku akwai mutumin kirki, amma shi kirkin shi a karan kanshi ne, shi bai cewa kowa komai. Na da bayancin nan, bai ja kowa bisa ga alhairi, amma mutumin kirki ne. Ga ɗaiɗaiku mutanen kirki ne, amma ba su yin wa'azi. Manzo Allah ya ce wallahi dan barna yayi wala za halaka da ku duka, ba ruwan Allah da su. In ya so sun je kiyama dai sa tsiratar da su a bisa salihancin su, ko kuma azabta ku a bisa laifin ku, amma dai azabtawan sai an halakar da ku. Amma su masu gyara muslihun a suna su ne ainihin kaciro na al'umma. Wallahi malami shine kaciron al'umma, shine mai tsarewa al'umma barna. Duk garin da akwai malami, duk angon da akwai malami mai kira mutane zuwa ga alkhairi, wallahi shine mai ba su kariya daga amfushin Allah. A kansa shi kadai za ku yi laifin da za ku cancanci a azabta ku, amma Allah zai ki saukar da azaban dalilinsa, kuma ba saboda shi karan kansa ba, saboda aikinsa, kira mutane zuwa ga daidai. Kaga an tambayi manzo Allah, za a yi halakar da mutane duk da cewa cikin su akwai mutanen kirki? Ya ce ƙwarai, in dai mutanen kirki ne, wallahi ba su zama mutane katanga, ba su zama mutane kariya. Masu wa'azi su ne masu zama mutane kariya. Ga wannan hadisi abin da ke nuna mana kenan, yayin da ku rasa mai faɗi halas da haramun, to shi ke na barnan halakan ku ya zo kenan ai. Eh, ba ku da tashewa kenan, an gama da ku kenan. Yanzu a cikin asali kuke ciki kawai, ko da lokaci barna zai iya sauka muku. Kuma ta sauka ba ta tsaya kan mutanen kirki kawai, har da su wayanda ka san mutanen kirkin nan wanda ba wa'azi suke ba, mutanen kirkin nan har da su barnan su ya shafe su. In yaso an je kiyama, an je kiyama sai a tsiratar da su. Shi na abin da aya ke faɗa, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Anan kaga wannan na nuna maka cewa ai masifan ba ta shafan wanda suka jayo ta su kadai su, har da wanda ba su ba ruwan mu, yan ba ruwan ba su da mutanen kirkin ba kenan, to har da su waɗannan zai shafe su. Amma in akwai mai kira mutane zuwa ga tafarkin Allah, mai sana'a annabawa, to zai zama mutane garkuwa daga azaban Allah. Zaka kenan wajibi ne a ce dole kana da mai karantar da ku a gidanka, kana da kasuna na wa'azi, kana zuwa jin sauraron karatu irin wannan majalisin. Wajibi ne, shine kariyanka, shine kariyanmu duka.
Shine kariyar mu duka. Ko ba komai, ko da baka canza wani laifin da kake yi ka bari ba, to za ka ga girman laifin ta inda za a fara tusa maka tsoro Allah cikin zuciyanka dangane da aikata wannan laifin. Sabanin kana yi baka jin komai, ko wannan ka samu ai an fara ɗauki mataki na gyaran hali kenan. In kana jin cewa abin da kake yin nan baka kyauta ba daidai ba ne, an ɗauki hanya. Kuma jin sauraron wa'azi kadai ke gadar maka da wannan. Amma ka zauna kara zube, ba a sauraron karatu, ba a jin komai, kullu ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi, kai bawan iyalai, nema musu abinci, kuɗin ka shi ka sani. Ba ka da wani lokacin kake sauraron karatu da wa'azi, akwai matsala yi, akwai damuwa. Don haka wannan shine babban darasi na farko da wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ƙoƙarin ya fara mana. Yin wa'azi, neman ilimi, a zuwa karantar da mutane shine katanga, shi ke bawa al'umma ko jama'a kariya. Shine wannan hadisin abin da yake faɗa mana. Na'am, sa'annan darasi na biyu za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Shine nagartan sahabban manzon Allah, nagartansu ta inda duk kashin umarnin da manzon Allah ya musu ba sa tsallake. Kaga manzon Allah ya musu wasiya cewa su kyautata wa wayannan bayi tasu, amma har babu manzon Allah a raye yana nan yana bibiyan wannan shari'a din, bai bari ba, ina nan ina bibiya, ina kiyaye wannan shari'a din, yana ƙoƙarin saka abin da manzon Allah ya karanta da su cikin aiki, wanda kuma shine abin da ake buƙata manzon ya mai sauraro kai ma kai duk abin da ka ji a wurin karatu ka iya ƙoƙari ka ji abubuwa 5 10 wanda an ce babu kyau, wanda ba shi cikin wanda kake yi, to ɗauki guda ɗaya ko biyu mana ka sa cikin aiki, sauran a haɗu gaba, sai zama kenan karatu ya yi amfani. A ga sahabi manzo Allah ɗin nan ya sanya wannan abin cikin aiki. Ina nuna maka nagartar sahaban manzon Allah da ƙoƙarin bibiya shiriyan da manzon Allah ya dora su akai. Wani shi yake buƙatar tun nan ka ji wata shiriya, shi ma haka ake buƙatar kai iya ƙoƙarin ka ga cewa ka saka wannan abin cikin aikinka. Ina ba ta muna fahimta. Domin ko ba komai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ko ba komai, yayin da ka saurare wannan wa'azin da ka ji, to yanzu fa an yanke maka hujja kenan. Yanzu da kai da jahilin da bai san wannan karatun ba wurin Allah ba ɗaya ba ne. Yanzu idan ku aikata laifin iri ɗaya, yanzu kai za ka fi jahili samun mummunan hukuma wurin Allah, domin kai ka yi laifin ne a bisa basira, kai kuma ka san tsari na mutumin da yi laifi yana sani. Muna sanar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yan wuta sun shiga wuta, yan aljanna sun shige gidan aljanna, yan wuta suna cikin azaban jahannama, amma da su ga wani mutum har su mantar saboda mamakin ganin su da shi a gidan jahannama, har zai mantar da su radadin azaban da ake masu saboda tsananin mamaki. Za su zo su taru suna kewaye shi suna mamaki, wani kai ne kuma tare da ma wutan jahannama? Shin ba kai ba ne a duniya kana ce mana mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza yana da kyau? Ba kai ba ne kake ce mu bar kaza, mu bar kaza babu kyau ba? Ce eh ƙwarai ai ni, amma matsalar da aka samo shine ai duk abubuwan da nake muku umarni da ku aikata ɗin nan ni ba na aikatawa. Duk abin da kun ga nake ce ku kai ku aikata akwai hatsari ɗin nan, to ni a ɓoye nake aikata su. Kaga ya aikata ya mai a bisa basira. Zaka kai ma yayin da aka sanar da kai ka ilmantu, ka gane hatsarin wannan abin, in ka aikata yanzu kaga matsayin ka fa na musamman ne a wurin Allah. Yanzu kawa Allah fito na fito ne.
Sama da jahili wanda kila a tsarin ɗabi'arsa da ya san abin mummuna ne, lalle da zuciyarsa zai kare ya daina, amma saboda ya jahilci abin ne ya sa yana aikata. Kai kuma ka fahimta, ka gane, kana aikata. Yanzu kaga ka fito da yanzu kamar takobi ne ka zare, ka fuskanci Allah da yaki. Kaga kenan ka san matsayin ka kenan ko? Ka ko ba komai an ilmantar da kai, an yanke maka hujja dalili. Yasa wata aya Allah ke cewa an taqulu inna kunna an hadha gafilun. Kar ku ce ranar tashin alkiyama me yasa kun yi kaza, ku ce ya Allah, wallahi mun jahilci wannan abin, ba mu sani ba ne. Allah ya ce to mun tura manzanni su karantar da ku ne don kan ku faɗa mana wannan ranar tashin alkiyama. To yanzu an faɗa maka, yanzu hujja ya yanke, an yanke maka hujja. Kaga hatsarin da ke ƙarƙashin ka zo ka saurara ka gagara canza kenan. Ina fata muna fahimta. Haka wajibi ne mu gyara duk abin da mu yi ƙoƙarin mun ji daga cikin dangin abubuwan da suke aikin alkhairi ba ma aikatawa, wallahi mu iya ƙoƙarin mu shiga aikata su. Haka duk abin da ya kasance an faɗa mana wanda yake mummuna ne ko muna aikata wannan abin, to mu iya ƙoƙarin mu guji wannan aiki din gwargwadon ikon mu. Allah ya faɗa cikin suratul Safi ke cewa kabura makatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alu. Kafin wannan aya ke cewa ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alu, dan me kuna faɗin abin da ba ku aikatawa? Ai kuna faɗin bi ma'ana ai kuna sane kenan. Da wanda ya sani ya aikata, da wanda ya sani kuma ya faɗa cewa babu kyau ya aikata, abu ɗaya ne. Duk sun sani a bisa basira sun aikata wannan abin, dan keta alfarman Allah ya sa suka yi. Ina fata mun fahimci wannan. Za ka mu yi ƙoƙari duk lokacin da mun ji wani abin da yake mummuna, to mu yi ƙoƙarin bari abin da muka ji mai kyau, mu yi ƙoƙarin zake masa. Wannan shi daga cikin darasi da muka tsinkaya ko za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai darasi na gaba na uku, wannan hadisin ke nuna mana cewa ka kalla tsarin musulunci ta inda yake ashe yake da mafi adalci zamantakewa shine rashin bambanta kanka da na ƙasa da kai. Ka kalla sahabin da yayi, ga tufafin da fa zai ishe shi yin ado da shi, ya zama cikakken ado ya samu da kaya mai tsada, sa'an nan ga mai araha da zai iya ba bawansa ya fita kuma bawa ne, amma don bin umarni da kuma ƙoƙarin bin abin da musulunci ke so da kyakkyawan mu'amala, sai ya raba kaya mai tsada gida biyu, ya ɗauki rabi ya ba bawa rabi, ya ɗauki kaya mai araha gida biyu ya raba kashi biyu, ya ɗauki rabi ya ba bawansa rabi, rabi kayansa mai tsada, rabi kayansa mai araha, rabin kayan bawansa mai tsada, rabin kayan bawansa mai araha. Ina zan fahimci wannan. Wannan shine abin da hadisin ke so nuna mana. Tarkin tawalu da kyakkyawan mu'amala shine mai rashin bambanta kanka da yaron gidanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bambanta kanka da yaron gidanka. Kaga ai ƙarshen kaskanci kenan ta ƙasa shina ce bawa. To ga sahabbai ma ba su bambanta kansu da bayi ba. To na ga kanna kuma kana gida ɗanka na cikinka wanda ya fi bawa ‘yanci. Sallah ya zo ka ɗinka yaɗi mai tsada, sannan ka nemi alawayo ka haɗa ‘ya'yan ƙarshe, ba ka kyauta ba. Allahumma sai dai ba kuɗin. Eh, ba kuɗin, iya kuɗin mai tsadan da zaka iya saya shine iya naka, to wannan kuma babu damuwa, kana da uzuri. Amma matukan akwai kuɗin, to ya dace da suka sa mai tsada, kai ma ka sa mai tsada a babin kyakkyawan mu'amala. Kuma kar ka manta, kyakkyawan mu'amala yana ɗaya daga cikin abin da ke shigar da mutum aljanna da gudun tsiya. Daga tsoron Allah sai shi. Daga tsoron Allah sai shi. Zaka wajibi ne idan har bawa za mu shi wannan, kaga ɗa ya fi cancanta ma mu haka. Balle uwa uba kuma mata.
Ka daure mai ka sa mai tsada, sa'annan ka haɗa matanka da alawayyo. Wannan kuskure ne. In dai akwai hali ya dace a sa ta sa mai tsada. Ina fata muna fahimta. Wannan shine. To don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka kalla mun faɗa a baya, hatta abinci sahabbai ba su raba kansu, ba su bambanta kansu da bayinsu. Abinci, abinci. Wa Mus'ab bin Umair, yayin da an zo yaƙin Badar an kama shi bursunan yaki, yana cikin bursunan yaki, yana ƙarƙashin wani sahabin manzon Allah, da manzon Allah ya musu wasiya da su kyautata wa wayannan bayin Allah ne, yan uwansu. Yace wallahi idan mun je ga gurasa, ga menene, a dabino, sai su ɗauki abinci mai tsada, shi za su dinga tura a gabana, tare muke ci tukun, ƙwaryan tuwonmu ɗaya da su, ina bawa suna ubangidana. A ƙwarya guda da masa hannu, sa'an nan suna tura mashi nama, suna tura mashi abinci mai tsada, suna ɗauki in suna cin mai araha. Saboda tsaban mu'amalar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaranta a baya, Abdullahi bin Abbas ya ci abinci ba ya kira bawansa bai ji shi ba, ba bawan kusa, sannan har sun cinye abinci kuma bawan ya zo. Bawa na zuwa kaɗan kuma san kawai abinci mai tsada, kamar ka ce sun ci tuwon masara da miyan kuka, ba bawan. Can san zo da shinkafa da wake da nama da kaji, kuma sai ga bawan ya zo. Abdullahi bin Abbas ya kira bawan ya ce to ɗazun mun ci abinci baka nan, mun kira ka ba mu ji ka ba, ga wannan maimakon abincin da muka ci baka nan. Sai ya majalisa haka kowa na kallon tsuru-tsuru, yana kallon shinkafa kaza ya je wurin bawa. Tsaban iya mu'amala na sahabban manzon Allah. To ka sa mutanen mako wanda yana ma iyalan shaka, za mishi miyan namansa yana ƙarƙashin kasan gadonsa, za yi miyan kuka, tuwon masara miyan kuka, iyalan za su ci tuwon masara miyan kuka, shi kuma ya zo ɗakinsa sai ta barbaye miyan kukan da soye, ya ci ya sha, kila ya aika Sprite mai ya ci ya sha, sun ci kuma su a sha ruwa. Ana wannan yi ayi wannan rayi wannan kaɗai ya riƙe mace rashin imani ne. Kuma ka iya bacci, ha ba saboda Allah, matan ka ne ba da yayanka. Wannan kuskure ne. Ga bayi ma ba bambanta su a abinci ba, balle yayanka da suke ba bayi ba. To in yayanka ne ma, to matanka baiwarka ce ko yaniyanka ce, bayaniyan wani ba ne. Ƙila irin abincin take ci ka je ka auro ta. Haka kuskure ne muke bambanta kanmu. Ina zan fahimci wannan. Ana zuwa shagonka an ganka, an gane gidanka, an san kai ne ogan, shine yaron. A tufafin ma an gane. Ba a wara mun ba ne, amma da za ka zo a kasa gane wane ne ogan, wane ne yaron gidan, da ka kyautata ya fi haka, da ka kyautata. Ina wata muna fahimta. Wannan shine abin da aka fi so, rashin bambanci tsakanin shugaba da kuma me da kuma mabiyansa. Laraban kawai suna zuwa majalisin manzo Allah, wallahi su kasa gane wane ne manzon Allah. Yanzu ba laraban kawai ce cikin ku akwai manzon Allah? Tambaya ga maza manzon Allah zaune, amma sai an tambaya. So tsabar tawalu da saje da sabon manzon Allah da manzon Allah ke yi a tufafinsa a komai. Sun saje da su, ba ka iya gane ga shugaban in ba sa'an da yake musu wa'azi ba ne. Don lokacin da yake musu wa'azi su kuma ya suke a natse suke, kamar mutum da kasan tsuntsuna kansa baya son yayin motsi balle tsuntsun ya tashi. Haka sahabbai suke yayin da manzo Allah ke musu wa'azi. To in ba lokacin ba ne ka zo zaka iya gane ga manzon Allah ba, in dai ana ɗebe mu kewa, ɗebe ma juna kewa ya na hira, ba ka iya gane manzon Allah ba ka san shi ba. Akwai manzon Allah cikin ku ce gashi nan, kafin nan kuma mai magana sai ya bayani da shi. Tsabar tawalu da saje da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanan ina muna wuya a yau, amma akwai yan kaɗan da suke ƙoƙari, yan kaɗan da suke ƙoƙari.
Amma wannan shine abin da hadisin, darasin da muke za mu samu daga ƙarshen wannan hadisin, ƙoƙarin menene kamanta kanka da wayanda suke ƙarƙashinka, a abinci ne, a tufafi ne, a makomi ne, ka yi ƙoƙarin ci ko ciyar da su daga abin da kake ci, da kuma tufatar da su daga abin da kake tufatuwa da shi. Wannan shi na darasi na uku wanda muka tsinkaya a ƙarƙashin me, a ƙarƙashin wannan hadisi. Darasi na ƙarshe na hadisin farko shine wanda shi sabin siyo ta kalma ya ce ya fi sauƙi gare ni, in ji Abu Yasar, ya ce ya fi sauƙi gare ni na ɗauki duniya da abin da ke ciki na bawa bawa na, sama da muje kiyama a kwasaso daga aikin alkhairi na a bashi. Me yake nufi da wannan? Abin da yake nufi da wannan shine yayin da ya gagara gyara mu'amalansa da bawansa, wannan zai bayi zuwa ga ya shiga haƙƙin bawa ɗin. Yayin da ya shiga haƙƙin bawa ɗin, ranar tashin alkiyama kuma, wancan sati mun karanta iktassu, za a yi kisasi, za a rama, za a kwato haƙƙin bawan a yi mai a bashi. To kuwa in da su ƙwace haƙƙin bawa a bashi, ranar tashin alkiyama kuma ba naira ba ne, ba pound sterling ba ne, ba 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 ne, innamal hasanatu wa sayyi'at. Kayan cinikin su ne kayan lada ne, aikin lada ne da aikin zunubi. In an ce za a kwato haƙƙin wani a wurinka, bi ma'ana ladanka ne za a ɗiba a bashi. To da haka shine ya ce ai ya fi sauƙi a gare ni na kiyaye haƙƙin tsakani na da shi ko haƙƙin sa wurina, har ma ya kasance na bashi duniya da abin da ke ciki, shine mafi sauƙi gare ni sama da na kiyaye wannan haƙƙin har ya bayi zuwa ga na shige haƙƙinsa ran tashin alkiyama a kwasa so daga aikin ladana a biya shi na daga haƙƙinsa. A nan kenan na nuna maka cewa duk wanda ka zalunta, dole ka getare mishi haƙƙi, ran tashin alkiyama za a ɗibo daga ladanka ne a biya shi. Wannan lokacin ba abin da ya fi tsada a duniya, ba abin da ya fi tsada sama da shi. Shi ne abin da a tarihin musulunci har mu koma kiyama, aya da hadisi ba su faɗa ga mutum ɗayan da ya taɓa ɗiba lada ƙwaya ɗaya ba wani ba. Wani nan mahaifi ne ko mahaifiya ce, ko ɗan uwa ne ko yar uwa, mata ne ko ɗa, babu a duniya. Musulunci aya bai ba mu labari ba, hadisi bai ba mu labari ba, kuma hakan ba zai taɓa faruwa. A ce ga wani mutum saboda tsaban tausayinka da kusancinka da shi da kuma son da yake maka, a tashi ranar tashin alkiyama ya ce to Malam Aminu, ga ladan nan ƙwaya ɗaya ƙara a cikin naka. Ba mutumin a duniya zai maka wannan, babu shi, babu shi. Kuma ka san a wurin akwai uba, akwai ɗa, akwai iyaye, akwai ma'aifa, akwai kowa, amma ba mutum za ka yi mishi wannan a duniya, babu shi. Saboda tsananin wannan ranar da abin da ido ke gane maka na azaba na wannan ranar. A wannan ranar ne ba in ka ƙetare mutum haƙƙi, za a ɗibo daga aikin ladan ka biya shi, abin da ya fi komi tsada. Ina fata muna fahimta. Don haka wannan shine darasi ko darussa za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai darasi na ƙarshe wanda ya hada duk da hadisin ƙarshe, yake cewa wala tu'azibu khalqallah, kar ku azabtar da halittan Allah. Bi ma'ana kenan rashin kyakkyawan mu'amala da za ka yi da bayanka kamar azabtar da su ne, to kar ka yi haka. Ina ta fahimci wannan, domin manzala sai ya kawo shi a ƙarshen abin da ya faɗa maka, ciyar da su daga abin da kake ci, tufatar su daga abin da kake tufatuwa da shi, kar ka azabtar da su. Bi ma'ana kenan hana musu wannan abinci daga abincinka, tufafi daga irin abin da kake tufatuwa da shi, kamar azabtawa ne. Munanan mu'amala tsakaninka da su kamar azabtar da su ne, to kar ka yi haka. Ka yi nan ka azabtar da su, ka yi nan ka wuce iyaka a kansu.
Za a koma maganan Abu Yasar kenan, za a koma maganarsa kenan, yana jin tsoron kai ya je kiyama a ɗibo daga ladansa a biya, saboda rashin kyakkyawan mu'amalan ya azabtar da su, azabtar da su kuwa ya shige musu haƙƙinsu kenan. Ina ba zan fahimci wannan. Don haka wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Bai haƙi ne ya rawaito a Mu'jam Kabir ɗinsa, wasu rawahu Albani, kuma Imamu Albani ya inganta wannan hadisi a silsilar sahiha ɗin shi. Sannan hadisi na biyu shi ma Bukhari ne ya rawaito a wannan littafi Al-Adabul Mufrad, sannan Albani shi ma inganta hadisin a silsilar sahiha. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan dacewa ne daga gare ka, wanda muka yi na kuskure kuma wannan azanci na da daga gare mu ne, muna fatan Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa.